Don Allah ka yi mana ƙarin bayani akan wannan karatun, saboda wallahi akwai daɗi, amma wallahi ban san inda aka dosa ba. To ɗan uwa, Allah sarki, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kana neman ƙarin bayani akan karatun da muka saka na harji, wanda Gwani Bakaka muka saka daga Maiduguri, yana fitar da harji.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق، أوتوا الكتاب، كتاب، الحر بالحر.
Yani wannan ai harji ne da ya shahara sosai, duk da na ga 'yan uwa da yawa suna ta tambaya cewa wannan wani kala harji ne ko wannan yaya abin yake. Amma wannan harji ne da ya shahara sosai, wato harji ne na tagwayen kalmomi. In aka ce tagwaye, wato da Hausa shine 'yan biyu ko? To wannan harji ne na tagwayen kalmomi da suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Wannan harjin ya shahara sosai, mun taso tun muna ƙanana sosai, tun muna jin sa a ƙasar na rediyo a bakin babban malaminmu, Gwani Malam Ibrahim Dahara, Allah ya ƙara masa lafiya. A bakinsa wannan harjin ya shahara sosai. Zaka ji in yana harji, in yana
إلا قيلا سلاما سلاما، أوتوا الكتاب كتابا، رسل الله الله أن تقوم فيه فيه، إن أحسنتم أحسنتم، هيهات هيهات، بطشتم بطشتم، يعلمون يعلمون أسباب أسباب سيئة سيئة حمية حمية، السابقون السابقون، سلاما سلاما، قواريرا قواريرا، خلقا خلقا، خلقا خلقا، صفا صفا، دكا دكا، قال سلام. فما لبث أن جاء بعجل حنيذ، فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس
Yana ɗebo kalmomi da suka zo suka zama tagwaye, zaka ji yana ɗebo su yana kuma karanta su a cikin harjinsa. To wannan harji ne na tagwayen kalmomi. Idan aka ce utul kitaba kitaballahi, wato yana faɗa maka cewa wato a cikin Alƙur'ani mai girma an samu tagwayen kitaba kitaba a jere, inda Allah yake faɗa a walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqan lima ma'ahum nabaza fariqun minal ladzina utul kitaba kitaba, utul kitaba kitaballahi. To wannan an samu kitaba, an samu kitaba. To yana gaya ma cewa akwai tagwayen kitaba kitaba. Wannan a Ƙur'ani shi ɗaya ne, a samu kitaba, ƙara samun kitaba a cikinsa. To sai ya ƙara gaba sai ya ce maka misali rusulullahi Allahu. Wato yana gaya maka cewa a cikin Ƙur'ani an samu Allahu Allahu guda biyu sun yi dobil, sun jeru a guri ɗaya. Allahu kuma a ƙara samun Allahu ba tare da wani wata kalma ta shiga tsakaninsu ba. Shine wa idza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nuta misla ma utiya rusulullah, aka yi waƙafi, sai aka kuma ƙara cewa Allahu. To wannan gurin a cikin Alƙur'ani mai girma shine guri ɗaya kawai da aka samu Allahu Allahu guda biyu a jere ba tare da an sa wata kalma tsakani ba. To shine in ya zo yana harji sai yana waƙe su yadda zaka iya haddacewa. Shi ya ce utul kitaba kitaba rusulullahi Allahu an taquma fihi fihi ko la masjidun nasa ayat taqwa min awwali yawmin haqu an taquma fihi, aka yi waƙafi sai aka ƙara cewa fihi rijalun. To za ka ga fihi fihi ta jeru a gurin. To shine sai ka ce maka an taquma fihi fihi, in hasantumu ahsantum, haihata haihata, badashtum badashtum, wa idza badashtum badashtum jabbirin. Kaga an maimaita kalmar badashtum badashtum. To haka zaka je ta faɗan su, zaka ji ce khuliqa khuliqa, mimma khuliq, khuliqa mimma in dafik. To za ka ga kalmar khuliqa khuliqa ta maimaitu, kamar ya alamuna da yake faɗa, ya alamuna, ya alamuna a cikin suratul Rum, inda Allah ya faɗa wa'adallahi la yukhlifu Allahu wa'ada walakinna aksaran nasi la ya'lamun, kumsa sai aka ƙara cewa kuma ya alamuna. To in ka ɗage kumsar kawai za ka samu ya alamuna, ya alamuna a jere. To shine wannan harji ne na tagwayen kalmomi. Zaka ji shi a shi Gwani Bakaka, zaka ji na kawo su ma hada irin su abin misali irin su alhurru bil hurri, irin su annan nafsa bin nafsi, wal aina bil aini, wal anfa bil anfi, wal uzna bil uzni, irin su al khabisatu lil khabisina, hada irin su misali innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati. Za ka ga asalin masdarin kalmar ɗaya ce, sai dai wannan muzakkar wannan mu'annas ne ko? To haka za ka ga ana ta kawo su duka. Wannan harji ne, wato harji ne na tagwayen kalmomi. To in an zo ana yin harji, ana fitar da harji, to za ka ga ana waƙe su da yadda misali ɗalibai masu koyo za ka iya haddace su kuma ka san adadin su kuma ka lissafa su ka ce ga yadda suke, ga yadda suke, ga inda suke. Allah ya saka malamanmu da iyayenmu da alkhairi. Allah ya haɗa mu da su duka a gidan aljanna. Allah kuma ya ba mu albarkacin Alƙur'ani. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.